After a week off in the Nigerian Premier Football League to entertain the President Federation Cup preliminaries at the state level, the Nigerian Premier Football League is back into action this week and is going to present to you a whole lot of exciting fixtures. But before we go into the fixtures, hello and welcome to Barau Football Club TV. I remain Louise Machechu, bringing you updates on the happenings in the live camp of Barau Football Club. We are currently at Sani Abacha Stadium for the final training preparations ahead of the Nigerian Premier Football League match day 36, which comes up between Barau Football Club and El-Kanemi Warriors of Maiduguri. Before we go into that match, let's take a look at the fixtures of the Nigerian Premier Football League match day 36. Enyimba will play host to Remo Stars. Abia Warriors will travel to take on Rivers United. Shooting Stars will host Nasarawa United. Bayelsa United will host Enugu Rangers. Kwara United will travel to Minna to take on Niger Tornadoes. Kun Khalifat will host the same Masu Gida Kano Pillars. Bendel Insurance will play host to Katsina United. Warri Wolves will play host to Plateau United. And of course, Barau FC will host El-Kanemi Warriors. Ikorodu City Wikki Tourists is definitely going to be the last fixtures of the day. Ikorodu City versus Wikki Tourists is a tough fixture. Now, returning back and refreshing your memory on how the table was before we went for this break. Before we went for the break, Enugu Rangers were topping the league with 59 points. Rivers United were on the second position with 58 points, and Ikorodu City were on the third position with 55 points. That was for the top three. Looking at the downside of the table, Warri Wolves were on the 17th position with 43 points. Kun Khalifat on the 18th position with 40 points. Bayelsa United on 19th position with 40 points, and Wikki Tourists were the last on the log with 40 points. That was exactly how the table was before we went for the break. Now, looking at the match that we play on, Barau FC versus El-Kanemi Warriors is indeed an interesting match. It's a match that will present, is a battle between the number 10 on the table and the number 11 on the table. Barau Football Club sits on position 10 with 46 points and a -1 goal difference, while El-Kanemi Warriors sits on position 11 with 46 points and a -11 goals difference. So it's going to be an interesting encounter. Just like I updated you yesterday, the last time these two teams met in the Nigerian Premier Football League, it was on the 7th of December 2025, and it was a 0-0 draw, a goalless draw there in Maiduguri. So for Barau Football Club, it's going to be a commanding statement here at Sani Abacha Stadium. For El-Kanemi Warriors, it's redemption. So the day boils down to tomorrow at Sani Abacha Stadium. Who is going to take the day? As you can see from the camp, the Barau football players are back and everybody is back from injury. The camp is very, very highly motivated, and we hope to bring the game on come tomorrow, 3rd of May 2026 at Sani Abacha Stadium. I remain Louise Machocho. We'll be leaving you with Metama for the Hausa version of this program.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar Barau TV Football Club, inda a koda yaushe muke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ciki da wajen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC. Wasu lokutan mukan leƙa mu kawo muku abubuwan da suke faruwa a gasar Nigerian Premier Football League. Kamar yadda kuke gani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ce take ɗaukar atisayenta na ƙarshe a shirye-shiryen buga wasa mako na 36 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El-Kanemi Warriors wadda ta zo daga garin Maiduguri. Kamar yadda kuke gani, waɗannan ƙungiyoyi sun taɓa haɗuwa ne sau ɗaya kacal a garin Maiduguri a filin wasa na El-Kanemi da ke garin Maiduguri na jihar Borno a ranar 7 ga watan Disamba na 2025, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC Maliya Boys ta yi tattaki tun daga nan garin Kano har zuwa garin Maiduguri A gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ke garin Maiduguri ta samu maki ɗaya tal, wato inda wannan wasa aka tashi canjaras, inda a gobe 3 ga watan Mayu na 2026 za a yi karawa ta biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC Maliya Boys da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ke garin Maiduguri a nan filin wasa na Sani Abacha Stadium. Idan muka duba da wasannin da za a buga a gobe 3 ga watan Mayu na 2026, za mu ga cewar a nan filin wasa na Sani Abacha Stadium, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors wadda ta zo daga garin Maiduguri, yayin da a filin wasa na Bako Kontagora da ke Minna na jihar Neja, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United wadda za ta zo daga garin Ilorin, yayin da a filin wasa na Enyimba International Stadium da ke garin Aba na jihar Abia, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars wadda za ta zo daga garin Ikenne, yayin da a filin wasa na Samson Siasia da ke babban birnin Yenagoa na jihar Bayelsa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers wadda za ta zo daga garin Enugu, yayin da a Benin na jihar Edo, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, yayin da a filin wasa na Adokiye Amiesimaka Stadium da ke garin Fatakwal na jihar Rivers, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors, inda a filin wasa na Dan Anyiam Stadium da ke garin Owerri jihar Imo, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kun Khalifat za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars sai masu gida, yayin da a Ozoro na filin da ke garin Delta, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warri Wolves za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United, yayin da a filin wasa na Lekan Salami da ke garin Ibadan, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star da ke garin Ibadan za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United wadda za ta zo daga garin Lafiya, yayin da a Ikoyin jihar Lagos, a filin wasa na Mobolaji Johnson Arena, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City take buga wasanta na gida, za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists wadda za ta zo daga garin Bauchi. Idan muka duba da teburin gasar Nigerian Premier Football League, za mu ga cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers da ke garin Enugu ita ce ƙungiya ta ɗaya wanda take na ɗaya da maki 59, inda take da ƙwallaye 16, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ke garin Fatakwal ita ce ƙungiya da take a matsayi na biyu da maki 58 da ƙwallaye guda shida, yayin da Ikorodu City da ke garin Lagos ita ce take a mataki na uku da maki 55 da ƙwallo shida. Idan muka duba ƙungiyoyin da suke ƙasa, za mu ga cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warri Wolves da ke garin Delta ita ce ƙungiyar da take a mataki na 17 da maki 43, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kun Khalifat da ke Owerrin jihar Imo ita ce take a mataki na 18 da maki 40, inda ake binta ƙwallo shida, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United da ke garin Yenagoa na jihar Bayelsa ita ke take a mataki na 19 da maki 40, inda ake binta ƙwallo shida, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ke garin Bauchi ita ce take mataki na 20 da maki 40, inda ake binta ƙwallo guda bakwai. Idan muka duba da wasan da za a buga gobe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors, za mu ga cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC tana mataki na 10 da maki 46, inda ake binta ƙwallo ɗaya kacal, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ke garin Maiduguri tana mataki na 11 da maki 46, inda ake binta ƙwallo guda 10. Za ka ga cewar waɗannan ƙungiyoyi da za su kara cewar Ƙungiyoyi ne waɗanda suke da the same point, point ɗinsu ɗaya, kawai bambancin ƙwallaye ne ya bambanta waɗannan ƙungiyoyi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ake binta ƙwallo ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors ake binta ƙwallo 10. Inda ake kira ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da su fito su cikar dafifi a nan filin wasa na Sani Abacha Stadium wajen marawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC baya. A koda yaushe ku ci gaba da kasancewa da tashar Barau TV Football Club, inda ni ne naku Yusuf Maitama a koda yaushe. Sai mun gan ku.